Bal ɗin ma cinsa aka bai ci abincin rana ba, ba mu je ɗorayin ba, bai zauna ya kwanta da wani abu na nishaɗi ba, cikin kunci da damuwa ya kwana. Ya zan so bal? Me zan yi a bal? Ga gym nan ana zuwa ka je kai gudu, kai me nake duba?
Amma kuma kai baka duba baka duba nishaɗin da yake cikin ta.
Ai in batun nishaɗi kake, duk duniyar duniya yanzu in nishaɗi kake, idan ka tashi ka samu abincin ka, kada ka je wajen aikin ka, ka hau ka kunna datar ka, ga abubuwan nishaɗi na shafuka sun fi miliyan.
Taskar
DCL.
Ƙwallon ƙafa ba wasa bane kawai, wata alaƙa ce da ke haɗa mutane daban-daban. Amma a wasu lokuta kuma takan haddasa mummunar rikici, musamman tsakanin abokai, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A yau shirin Taskar DCL ya gayyato muku abokai guda biyu. Habibu Ajawaya Dawakin Dakata, wanda masoyin ƙwallon ƙafa ne, da kuma abokin shi Ahmad Sunusi Mr. O, wanda ko kaɗan ƙwallon ƙafa bata dame shi ba, domin jin yadda bambancin ra'ayin ƙwallo ke shafar abotarsu. Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim, ku biyo mu domin jin abin da bakinmu ke tafa da shi. Barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Taskar DCL.
Barka dai masu sauraro, barkanmu da assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To Malam Habib, shin da gaske ne ƙwallon ƙafa ta taɓa haɗa ka da wannan abokin naka, kuma me ya faru?
Eh, kin ga shi ba iya aboki ba ne, gurin aikin mu ma ɗaya, a ofis ɗaya muke aiki. To so tarin lokaci shi yana ganin ƙwallo kaman ba wani abu bace mai mahimmanci, kuma ita ƙwallo abu ce mai mahimmanci saboda duk inda kake tunaninta ta riga ta wuce nan. To so tari wani lokaci za ki ga lokaci ne na ko za mu gudanar da wani abu, sai na kaya mai ni uzuri ne nake da shi na ƙwallon ƙafa, ko na zuwa kallon bal, ko na wani program da ya shafi ƙwallon ƙafa, ko kuma na zuwa ma ne sharshin wasanni. Sai ce ai kamar ma shi abin bai taɓa kallon sa a wani abu mai mahimmanci ba. To a nan soyayya so tarin lokaci a nan jayayyan mu take fitowa da shi.
Shin kamar wani irin gagarumin faɗa kuka taɓa yi saboda irin wannan abubuwa naka na son ƙwallon ƙafa?
Eh, so tari wani lokacin ma zai ɗauke wuta irin kwana ɗayan nan, kwana biyu, irin ma kawai shi yana ganin ai abin da ya sa shi akan daidai yake, saboda abin shi gani yake ma ita ƙwallon bata da muhimmanci. Saboda misali kin san ita ƙwallo muhimmancin ta, misali yanzu zamani duniya ta zo da ci gaba, ita ƙwallon nan ma ana samun kuɗi da ita. Kin gane, misali yanzu a misali a nan jihar Kano ma ban san matasa nawa bane suke amfani da shafukan sada zumunta, misali suke samun kuɗi na gurin sharshin wasanni da sauran abubuwa. To shi gani yake ma ƙwallon kaman bata da ma wani mahimmanci. Kuma abu na biyu, kaman wanda suke buga ta akwai wanda suke sa ran za su iya samun ci gaba ko su tafi Turai ko su samu wasu kulablukan a nan Najeriya ko a jihar Kano ma. To shi sai ya ɗauka ma kamar shi bai ma ɗauke ta a mahimmanci ba saboda baya ra'ayinta ma gaba ɗaya.
To shin ku masoya ƙwallon ƙafa wani irin hali kuke shiga idan aka ci ƙungiyar da kuke goyon baya?
Eh, idan kana goyon baya, kamar yanzu ni misali ni dan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne, ainihi ma ni ne PRO fans, PRO na Arsenal fans na jihar Kano. So tarin lokaci kamar misali a baya ita Arsenal din ba ta tafiya akan daidai. So tarin lokaci zaki ji ma irin a karin magana ana cewa ai ko ya zaka ba mutum idan ka ba wa dan Arsenal, saboda suna haƙuri saboda irin yanayin da Arsenal muka shiga a baya, ba ma samun wasanni muna yin nasara. Amma dai yanzu shekarar nan da muke ciki ta mu ce ta gaba ma muna fatan haka. Gaskiya idan aka ci ƙungiyar da kake goyon baya ba abin ba daɗi, ba a musanta shi, zaka ji daidai yake wani lokaci ma da irin kaman irin kana sa ran zaka samu kuɗi na kasuwanci ko irin ma gurin aiki, ina irin makamancin misali duk wani ma'aikaci ya sani irin wata ya ƙare a ce za a yi albashi, albashin nan ya ki zuwa, irin kuncin nan to yana makamanci da irin na ƙwallon ƙafa idan aka ci ƙungiyar ka.
Shu an taɓa yi muku wani irin ya an taɓa baku wani irin kashi da ko ka kasa cin abinci ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya so tarin lokaci, saboda gaskiya mun daɗe, saboda so tarin lokaci kamar ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin da nake goyon baya, ai kamar akwai kofin zakarin nahiyar Turai na Champions League da Arsenal ɗin ba su taɓa ɗauka ba. To two times Arsenal suna zuwa wasan ƙarshe, daga shi sai kawai final ne za a ci kofi. To kamar idan ba a samu nasara ba abin baya daɗi. Ai ba ma abinci ba, ni fitowa ma gagara ta yake, saboda idan na fito zan ga kamar mutane duka yan unguwa kallo na ma ake, da kuma wanda muka saba da muna musayar ra'ayi da su kamar musu na ƙwallon ƙafa kenan.
To bari mu koma ga Malam Ahmad. Malam Ahmad, shi me yasa baka kallon ƙwallon ƙafa kwata-kwata?
To da farko dai ni ban yarda da ita ba.
Idan ka ce mun motsa jiki ce, akwai nau'o'in motsa jiki sun fi kala 100, ba sai bal ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai wasu abubuwa da bal in ta shiga cikin ran masu yinta, wanda ni da bata shiga raina ba ina yin abubuwan su suna son su yi abun. Misali, kana kasuwar Kwari, wai za a yi wasa, kwastomomi ba su gama zuwa ba, kawai ka rufe ka taso ka zo ka kalli bal, kuma ka je ma a ciku. Wanda a sanadiyar irin wannan kuncin da ni bana kallon bal na iya gano matsala ce, su sun fada ba sa ganowa. Aure ya mutu akan bal. Zai fita ta ce in Allah yadda sai an ci ku, da wasa ta faɗa, bal ɗin ma da cin ku za an ci su ya da ya sake ta, ni na san wannan. To me amfani? Sannan yanzu kina ji a bayanin sa yana cewa in an ci su a bal yakan iya kasa fitowa, ba ma batun cin abinci ba, ya fito ma inda yake sana'a ba zai fito ba, saboda gani yake kamar duk duniya kallo. Kana ana Europe an yi wasa, kai kana wani lungu a sashen Najeriya, arewacin Najeriya, cikin jihar Kano, ka zo ka ɗau abin da ba dole ba ne ka saka a ranka cewa ya zama ma dole. Ni wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa bal ban na jin daɗinta, ba na son in ji daɗinta, kuma ina musu addu'a da cuta ce ana warkewa, to kullum sai na musu addu'a Allah ya sa su warke.
To yaya kake kasancewa idan shi abokin naka ya tafi kallon wasa?
Lokuta mabambanta guda uku. Da daddare, sai wasan rana, wanda shi da rana kowa dama yana activities ɗinsa. Da daddare idan zan je wajen sa mu tattauna akan batutuwan da suka shafi siyasa da abubuwa, wanda nan ne babban dalilin haɗuwarmu da shi a rayuwa. Zai ce min ya tafi gidan bal, kuma sai ya bar wayarsa a shago inda yake sana'arsa ta saye da sayarwa. In ta kira sai yayansa ya ɗaga, sai ya ce ai yana gidan bal. To abin da yake ƙara tunzura ni, idan na je ƙofar gidan bal ɗin in ma shiga, ni da bana kallon bal, su sun saba wannan cunkoson a yi ta hayaniya kamar za a tafi yaƙi, amma su daɗinta suke ji. Misali, inda za ki ƙara tabbatarwa cewa akwai matsala, kawai ƙyalewa nake yi saboda shi ya nuna. Kin san abin aka ce ya nuna kawai sha za. To shi a harkar bal nunanne ne, ya gagara. In muka fito ko haƙuri baya bani. Shi wannan abin a cikin abubuwan da muke mu'amalar rayuwa da shi, to wannan abin in mai uzuri a kanta, ita kadai ce problem bal. Za mu zo mu abu, muna cikin yin abu na documenting a aikin office, in ya duba lokaci, to wallahi tallahi sai dai ko in ƙarasa ko in bi shi.
So kun taɓa samun saɓani bayan ka Irin kamar bayan ka zolaye shi bayan da aka ce ƙungiyar su?
A tsallan baɗake sau nawa ma kuwa. Sosai ma kuwa. Akwai wasan da aka yi na kwana-kwanan nan na ƙarshe a online. Kin san in aka yi nasara ko rashin nasara, in kana duba status WhatsApp ɗinka za ka ga ana ta sa abu, ana ta sa abu. A nan nake gane bal ta yi ko ba ta yi ba. To lokacin da aka yi wa Arsenal wani dukan shagon wane ne?
Kai ai kakka shiga hurumin da ba naka Kawai dai an ci Arsenal ba su yi nasara ba.
A'a, da aka yi wannan dukan, tun da kada su aka yi Duk duniya nasara nasara ce, faɗuwa faɗuwa ce. Ni dai na san Arsenal faɗuwa ta yi. Da haka ana wannan abin sai na kira shi a waya. Ina kiransa yana menene menene, ya fara faɗa. Sai na ce kai, ni fa bal ɗin nan Allah da zan muku addu'a ma an dinka cin ku kenan. It it aka kashe waya. Sai da muka yi kwana 4 sai dai ya kalli status ina in kalli nashi, ba waya ba chatting ba komai. To da wata gaba ta dan haura ta hada shine aka ce ogaya garin da muka zo za mu ci abinci na ƙoshi. To irin wannan abubuwan, wannan shine dai babban abin da na iya riƙewa bal ta hada. Sai abu na biyu, za mu je Ɗorayi, za mu kai wata gaisuwa ta iyalai irin inda muke neman wannan. To sai lokacin ya clashing, kwana 7 muka yi muna jiran ranar, sai ranar ta yi clashing da wata bal ɗinsu. Wallahi ba mu je wannan Ɗorayin ba. Ai gaba ɗaya ma kashe wayar sai dan me ma za a je Ɗorayi, ga babban Ɗorayi za a je a kalli bal, bal ɗin ma cinsa aka bai ci abincin rana ba, ba mu je Ɗorayin ba, bai zauna ya kwanta da wani abu na nishaɗi ba, cikin kunci da damuwa ya kwana. Ya zan so bal? Me zan yi a bal? Ga jin nan ana zuwa ka je kai gudu, kai kuma me nake duba?
Amma kuma kai baka duba baka duba nishaɗin da yake cikin ta.
Ai in batun nishaɗi kake, duk duniyar duniya yanzu in nishaɗi kake, idan ka tashi ka samu abincin ka kada ka je wajen aikin ka, ka hau ka kunna datar ka, ga abubuwan nishaɗi na shafuka sun fi miliyan.
Ai abinci shi misali Shi ai abinci idan ko kai nishaɗi ko kai nishaɗi daman zaka ci.
Ba zuciya ce take samun sauƙi ba. A'a, yanzu a magana ka kace an ci ku, ba ma batun cin abinci ba, fitowa ma ka ga jama'a baka fito ba.
Haka ne mana. To ai wannan wani abu ne. To kuma ranar da ka ci fa?
Ranar da ka Farin ciki shi ma yakan iya sa.
muka ci fa? Sai ka shiga kuma inda To ai kaga ka shiga nishaɗi kenan.
Kafin ku cin fa.
Malam Habib, bari mu dawo gare ka. Shin ka taɓa saba wani alkawari ko wani abu makamancin haka saboda kallon bal?
Eh, gaskiya yawanci kamar misali a bayan nan, kin san kamar ni da na faɗa magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne. Mun samu nasara mun lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila, wanda a lokacin mun dan shirya wasu tarurruka. To a irin wannan lokacin gaskiya sai da muka yi sati ɗaya muna shirin abin, saboda taro ne muka yi shi na jihohi 19 na arewacin Najeriya. Kin ga ba ƙaramin taro ba ne, wanda misali wanda suka zo daga wasu jihohin, Abuja, Neja, irin Sokoto, wasu matan da sai ka samu musu gurin da za su kwana da irin tsarurrukan. To kin ga abu ne da za ka yi shiri ba na kaɗan ba. To duk irin wannan abin ya sa lokacin gaskiya ba na iya zuwa ofis sosai, kuma gurin kasuwa ma. Amma to duk dai abu ne da kai za ka ɗan sai a hankali dai, ba sai na fito fili.
To a ganin ka me yasa shi abokinka baya sha'awar kallon ƙwallo kwata-kwata?
Eh, to ai ra'ayi riga, kin san kowa da irin tasa.
Kana ganin akwai wani nishaɗi da yake bari
Ya basa nishaɗi. To idan ma kana matashi baka kallon ƙwallon kafa, ai kayi wani iri haka, kayi wani iri daban. Ƙwallon kafa fa akwai, ai ba wani wasa da a duniya zaka samu nishaɗi irin ƙwallon kafa.
Malam Ahmad, yaya kake kallon muhimmancin da masu son ƙwallo suke bata?
Kawai lokaci suke bata, ba wani muhimmanci.
Tana da muhimmanci, ba lokaci ake barawa.
Misali, Idan batun nishaɗi ake, na gaya miki akwai abubuwa na nishaɗi sun fi miliyan a wannan duniyar da ta zama 'yan zamani.
Akwai riba sosai a kallon.
Sannan idan batun motsa jiki ake, na gaya miki yanzu kuɗi ake narkawa millions of naira a buɗe center mai kyau, ga ƙarfe, ga abin ɗaga, ga waye, duk ka je cikin hankali. Menene shi da yake kallon ta ma ba exercise ɗin, ni da bana bal ɗin ni nake exercise.
A misali yanzu to yanzu tsaya, matsaya.
So kin ga shi ba exercise ma ya kai shi bal ba, nishaɗi ne.
Ya tsaya.
Ni kuma ina nishaɗin da shi baya yi.
Yanzu misali.
Amma ka taɓa buga ƙwallo ko ta layi?
Ban taɓa buga bal ba a tun da nake a duniya. Idan ina gaya miki batun ƙwallo, 2000, 2005 ina firamare, mun gama firamare, irin bal ɗin nan da ake ta ƙarshen gama firamare, ina baya tunda ya zama dole sai ka je. An bugo bal ta zo, wallahi ni ne a santar ta, bana manta wannan abu. Wallahi ban buga musu ita ta koma fili ba. Ba ni da kes da bal.
Me yasa?
To misali kamar inda ka faɗa, ba shiga cikin ba Katse ka nake ba.
Taɓa kawai. Out of my content.
Misali ka ce ƙwallon kafa don motsa jiki, wa ya gaya ma yanzu ƙwallon kafa? Ai ƙwallon kafa yanzu a zamani ta wuce maganar motsa jiki, magana ce ake ta bunƙasa tattalin arziki. Ka san budget
Yanzu kai ta ina bal ta bunƙasa arzikinka?
Misali, akwai zumunci. Misali kamar inda na faɗa, Arsenal fans muna da groups wanda ya tara 'yan jihohin Najeriya kusan 19.
19,
Ka san a irin wannan wanda suke business, wanda suke alaka da san kayan irin kasuwancin da nake Na farko kenan.
Su sai kayan ka misali. Na biyu.
Ka san fejikan mu na Arsenal fans na jihar Kano, ka san nawa suke ba mu duk wata?
Nawa suke baku?
Ka san magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda suka buɗe fejika da dama daban-daban daban.
Nawa suke
To ai wannan sirri ne, sai na fito duniya na gaya ma.
Batun tattalin arziki a bal a matakin abokina Habibu Ajawaya, zancen kurege ne.
Ba zance ku ba.
Malam Ahmad, to shin me yake baka mamaki da shi?
Ba katse ka ne ba. Yanzu misali yanzu misali tsaya na tambaye ka. Ka san yanzu misali da na ƙara ina ta ni magoyin bayan Arsenal ne, shi yasa nake yawan sa. Ka san yanzu tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na arewacin Najeriya, ka san akwai tuntuɓar da ake da su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din na can London? Ka san abubuwan da ake haɗawa?
A iya zamana da kai baka taba gaya mun wannan ba sai
Eh, to yanzu ai gashi nan ina gaya ma, saboda ranar da ta zo ta faɗa. Yanzu ka san ba ma sa ran a kakan nan da za a fara ta 2026 2020 a'a, kaka katse ni, kaka katse ni, kaka katse ni.
Wai kana sane da cewa kana sane da cewa lokacin da kuka yi taron ku na jihohi 19 a jihar Kano, asara riba ka irga ba asara ka irga ba riba ba, saboda ka tsaye da abubuwanka na kasuwanci, na san wannan ka sani.
Riba muka ƙirga Kana tsaya. Ina kan wata gaba, kar ka tsaya, tsaya kar na sauka.
Ni nake riƙe ai ba zan baka ka faɗa ba saboda ba ta da amfani.
A'a, Tana da amfani, tana da amfani, tana da
Sannan lokacin da aka yi
Malam Ahmad, ko za mu bashi ya dire?
muhimmanci. Ka san ka san yanzu misali shekara, misali kakan nan da za a fara ta 2026 2027, ka san muna sa rai daga Arsenal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta London, ka san muna sa ran za a ibi wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su je har London su kalli wasa.
Ai zance ne da shi mara kan gado. London manya. Kana ɗaya daga cikin su?
A'a, ko ba a ɗebe ni ba, idan aka ɗauki abokina ai muna tare.
Malam
Wane ne abokin?
Ni ma wata ran za ta zo
A daidai wannan gabar nake son maka wata tambaya. Shin da a baka kuɗi ko kuma a baka tikitin da zaka je ka kalli wasan ƙarshe da ƙungiyar ka, wato final, wani zaka zaɓa?
Gwanda a bani tikiti, saboda idan na je can zan iya ƙulla alaƙar da tafi kuɗin da za a bani. Kin gane? A taƙaice kenan. Masu sauraro, ina fatan su ma sun gane.
Gaskiya ta ce ka gaya mata. Gaskiya ta ce ka gaya mata.
Ai na gaya ma, idan na je zan iya ƙulla alaƙar da za ta fi wa'annan kuɗaɗen.
Wace irin alaƙa?
Idan misali yanzu Arsenal za su yi wasan ƙarshe kamar inda ta faɗa, ka san daga ƙasashen duniya ba inda ba za a je ba. Ka san kuma duk inda Arsenal suka haɗu, wannan magoyin bayan Arsenal ne, wannan magoyin bayan Arsenal ne, ka san za a kulla alaƙa. To idan aka kulla alaƙa, ka san me gobe za ta yi? Ai ba wanda ya san gobe sai Allah.
Shin Malam Ahmad, me yafi baka mamaki da shi idan yana kallon ƙwallo?
Kawai yadda yake ɗaukan harkar ba fiye da komai na gudanarwar rayuwarsa, kake sa addini. Abu dai wanda out of his religion, In dai abin ya zo da bal, to wallahi bal zai ɗauka. Dan na gaya miki lokuta mabambanta waɗanda ba zan iya riƙe adadinsu ba, mun samu saɓani da shi, ya ce shi fa wancan abun dole ne, amma ya zama ba dole ba, bal ta zama dole. Kamar misali, akwai yadda yake zuwa yake shirin tattauna akan wasanni, wannan abin ya zama mana dole. Ko me nake sai na raka shi, ko me nake sai na ran da ban je ba, to sai mun yi sati muna fama.
To shin Malam Habib, wace ƙungiya ce ko za a biya ka kuɗi ba za ka taɓa goyon bayan ta ba, kuma me yasa?
Yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Me yasa?
Saboda kamar su tafikar da ƙungiyar ma da ake a jari hujja suke, magoya bayan su kuma su ma haka suke, su kaɗai suka iya, ba wanda ya iya, su kaɗai za su. Yanzu kamar misali, ƙasa da sati ɗaya an yi gasar cin kofin duniya. Spain, magoya bayan Real Madrid su tari ya kamata a ce suna son Spain saboda ƙungiyar tasa a Spain take, amma duk ba sa ra'ayin Spain saboda ba a yabi 'yan wasan Madrid ba. Ba zan iya goyon bayan Real Madrid Ba na ra'ayinta ma gaba ɗaya.
Ko nawa za a baka?
Kuma sai aka yi sa'a ni dan Arsenal ne, su tarin lokaci idan muka haɗu mu muke nasara a kansu. Haɗuwa kusan guda uku a baya bayan nan duk Arsenal ne suka yi nasara akan Real Madrid.
To amma baka sa ran akwai wani sauyi da zai zo ko a gaba ka je kana son Real Madrid?
Eh, to ai kin san wannan da kika yi maganar sauyin nan, kin gane, sai na kalla abin kaman tambaya ce irin wannan. Yawanci kin san bacin ni ƙwallon kafa ina siyasa, kamar ra'ayin siyasa da ita ake cewa ba ta da masoyi da dindindin. To ita ƙwallo ba haka take ba gaskiya. Yawanci inda mutum ya fara, yawanci a nan yake tsaya. Sai dai ban sani ba dalili a gaba, inda yanzu zamani ya ci gaba. Kamar misali yanzu a unguwarmu akwai irin yara da suka dan fara fita Turai akan ƙwallon kafa. Dan yanzu a halin yanzu akwai kamar wani Imran yana Sweden, akwai wani Dini, shi kamar za a tafi under 20 da su suna camp. To irin wayannan kin ga akwai alaka saboda mu muna sharshin wasanni. To irin wannan idan tafiya ta zo ta tafiya, sai kiga wani zubin dan unguwarku na kusa da kai wanda kuke alaka da shi ya tsinci kanshi a ƙungiyar da kake, irin ƙungiyar da kake ra'ayin baka goyon baya, kake adawa da ita. To irin wannan kaga ba inda za ka yi inda wannan dalilin sai ka sa.
Wannan dalilan za su sa.
Amma dai ni in ba wannan irin dalilin ba, gaskiya ba zan taɓa goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba.
To Malam Ahmad, gare ka, wace shawara gare ka zuwa ga masu kallon ƙwallon ƙafa?
Na'am. Kamar yadda na faɗa tun farko, ina musu addu'a kullum. Da kallon bal wata rashin lafiya ce, to da tuni yanzu na san Allah ya kusa amsa addu'a ta su warke. To tunda ba cuta ba ce, su suke sa kansu, to ina roƙon Allah ya saisaita su ci gaba da tafiya, suna gane cewa ba a daidai suke ba, su bar harkar.
Ana ma maganar ana ma maganar duniya yanzu, tattalin arziki, ƙwallon kafa.
Na sha gaya miki. Abu nawa ne ya zama yanzu misali ba siyasa ake yi ba.
yanzu Yanzu misali kamar yadda ka faɗa.
Siyasa a'a, Yanzu ka bani ni nake bayani saboda baka so in kwance zana yana kwanci.
Bari ya saka, zan baka dama sai kai magana.
Duk abin da yake so ya seta na cewa an ci gaba, duniya ta ci gaba, kamar yadda yake bada bal, siyasa yanzu a duniya ta ci gaba. Hatta kasuwancin mu da muke yi yanzu, kina da wayarki a ɗaki, zaki sa kaya a China, ki payment, ki komai ya zo miki. Ba ci gaba ba ne wannan?
Haka ne.
Amma dai abin da na sani a bal yanzu shine suna fama da wata cutar da ba za su iya warkewa ba, cutar da take iya sawa su abin da da ana da na sani za su yi da na sani. Ko a batun babu dalili.
Amma kai wata ran za ka iya juyawa ka koma kallon ƙwallon ƙafa?
Wallahi bari in gaya miki mataki na ƙarshe da na ɗauka. In zo gabar da zan yi aure, a saka wani sharaɗi da ya shafi bal, wallahi ba za a yi auren ba. Kat kenan.
An ce sai ka kalli bal za a baka aure.
A ce sai na je na kalli bal, ko sai na ta ɗauku misali ita tana wani club, sai na zama wannan masoyin wannan club ɗin da wacce zan aura.
Wannan ra'ayin sai yake faɗa yanzu. Misali misali ra'ayin ka kake faɗa yanzu
Ai kowa ra'ayi ne, amma ni abin da nake faɗa
Zan dawo gare ka, Malam.
misali ɗaya da zan bashi A sai na gaya mai.
Babu dalili, babu dalili a duniyar nan ta Maliki yawmiddin.
Kamar yanzu shi inda yake magana bacin kamar inda ya faɗa, siyasa ce ma ta haɗa ma muke aiki a ofis ɗaya. Yanzu misali inda ake shugabancin nan, kawai yau a ce mun tsinci kan, misali ni na tsinci kan a board na gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, tare muke siyasa, ra'ayin mu ɗaya, ya isa ce ba za a zo a ci daɗi da shi ba.
Bunka in ci daɗi daban, in so abu ko ba kai daban.
To ai ka shiga layin kenan.
Ni abin da nake so ki gane, bal ba ruwana da bal.
Yau idan aka ce mun tafi layi yanzu To bal ba ruwanka da ita yanzu
Ba na tuhumar su me yasa suke bal, amma ina musu addu'a. Idan
Yanzu yau
Malam Habib, bari in wannan ɗin
rashin lafiya ce, Allah ya sa ku warke. Ka gane?
Eh.
Ni ba na son-
Idan harkar kuɗi ta shiga cikin bal ɗin fa, za ka kalli bal?
Wani ta wace siga? Misali?
Kamar a ce in ka kalla za a baka kuɗi.
Babu wannan abun ai, kowa ya san me nake yi. Kullun sai na juya kwabo, kullun sai na samu kuɗi.
To Malam Habib, Daga ƙarshe, wani saƙo ne gare ka ga waɗanda ba sa kallon ƙwallon
Wallahi. Ba wani saƙo, ko kalamai ne na son zuciya.
Yanzu misali kamar yanzu shi yanzu ina kamar ra'ayinsa da ya faɗa baya kallon bal. Ni na san yanzu misali kamar a gidansu akwai yara wanda suke tasowa wanda shi baya ra'ayin bal. To dan Allah, idan ya tsinci wani ko a jikoki ne na gidan yanzu yake ra'ayin bal, yake ra'ayin bal.
A dai 'ya'yan gidanmu ni Ki kalle ni, ba shi ba, a 'ya'yan gidanmu mutum huɗu maza ba wanda yake ra'ayin bal.
ya suke ra'ayin bal. Yanzu Yanzu kamar yadda nake faɗa, ko kanne ko jikoki, irin 'ya'yan kanne da 'ya'yan yayu, wani ya tsinci yana ra'ayin bal, kaka sake ka hana shi, saboda yanzu bal an ci gaba, ana samun kuɗi.
Zan dawo gare ka.
Yanzu misali kamar Ahmed Musa, mutum nawa ya sani a ƙasansa wanda suke karuwa da su? Yanzu misali ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, yau za a iya cewa mai girma gwamna zai iya wayar gari ya ce, "Kai Ahmed Mr. O, je ka shiga board ko ka shiga ka zama kai ne shugaban gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars." Ya san mutum nawa ne za su ci abinci a ƙarƙashin sa, ya san mutum nawa zai cire daga halin da suke ciki ba na kin samun kuɗi su da suna samun kuɗi. To duk akwai irin wannan. Ina bashi shawara kar wani yaro ya taso yanzu, saboda ana zama miloniya a harkar ƙwallon ƙafa. Yanzu yaro zai zama yanzu kamar Lamine Yamal da aka ci World Cup, kwata kwata ƙarancin shekaru shekara 19. To kin ga abin mamaki ne, akwai ɗan shekara 5 a familin su zai iya tasowa. Idan ya zama ya tafi, ba su kaɗai ba, har mu mun haye, ba shi kaɗai ba, su kaɗai suka haye ba, 'yan unguwarsu ma ta Sauna Kawaji sai sun haye da yawansu, saboda zai iya ɗaukan mutum 100 ya buɗe musu gurin da za ana samun hanyoyin tattalin arziki.
Mun gode. Masu bibiyar DW Hausa, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taskar DCL a wannan lokaci. A madadin abokan aiki na Nasir Abdullahi Umar, Usman Ma'azu da kuma baƙinmu na wannan mako, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa ku kasance da mu a wani lokacin domin jin abin da za mu zo muku da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.